بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم. نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته وصار على لوائه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، فأحييكم أجمعين بالتحية الإسلامية الخالدة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yabo ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barkamu da sake saduwa a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center, a wannan rana na Juma'a wanda ya dace da 24 ga watan Safar, wata na biyu a jerin watanni na Musulunci, a wannan shekara ta hijira, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina 1443, wanda kuma shine dace da lissafin Nasara, 1 ga watan Oktoba, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2021, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Mun kwana a aya ta 271. Yau kuma insha Allah za mu tashi a aya ta 272 a cikin Suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: laisa alayka hudahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
للفقراء.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف لا يسألون الناس إلحافا. وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: laisa alaika hudahu. Shiryar da mutane ba wajibi ba ne a kanka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana ɗaukan imani da shigar da shi a cikin zuciyan mutum, wannan ba aikinka ba ne ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A nan ne sai malamai suka ce shiriya kashi biyu ne: akwai hidayatu tawfiq, akwai kuma hidayatu bayan. Hidayatu tawfiq shine ɗaukan imani da kuma saka shi a zuciyan bawa, bawa ya zama musulmi.
To wannan ba wajibi ba ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wajibi ba ne. Abin da yake wajibi a kan shi shine hidayatu bayan, ya yi wa mutane bayani ga hanya daidai, ga hanyar da ba daidai ba, ga hanyar tafiyan wuta, ga hanyar tafiyan aljanna. Ya bayyana wa mutane abin da yake daidai da kuma abin da ba daidai ba, shine abin da yake wajibi a kan shi. Amma mutum ya ji ya shiga musulunci, wannan ba aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne. Shi yasa Allah yake masa bayani a nan, ya ce masa laisa alaika, ba wajibi ba ne a kanka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hudahum, shiryar da mutane. Ɗaukan shiriya da kuma saka shi a zukatan mutane, wannan ba wajibi ba ne a kanka. Abin da yake wajibi a kanka shine ka yi wa mutane bayanin gaskiya, ka gaya musu ga abin da yake daidai, ga abin da ba daidai ba, ga abin da za a yi a tafi aljanna, ga kuma abin da in an yi shi za a tafi wuta, Allah ya kiyaye. To wannan shine abin da ya zama wajibi a kanka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wane ne yake shiryar da mutane zuwa ga daidai ya ji ya musulunta kawai kai tsaye? To sai Allah. Shi yasa sai Allah ya ce walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah shine yake shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga imani. Ɗaukan imani da shigar da shi zuciyan bawa, wannan aikin Allah ne, aikin Allah subhanahu wa ta'ala ne. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam abin da yake kan shi, shi kuma yayi bayani dangane da abin da yake daidai da kuma abin da ba daidai ba. Shi yasa a wata aya Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lallai kai kana shiryar da mutane zuwa ga hanya mai kakkiya wacce za ta kai mutane aljanna. To a nan kuma sai Allah ya ce shiriyansu ba a hannunka yake ba. To in ka lura za ka ga kama akwai tufka da warwara ko babu tufka da warwara a ciki. Wanda ake korewa a nan shine ɗaukan imani da kuma shigar da shi a zuciyan bawa, mutum ya shiga musulunci ko kuma mutum ya yi imani, wannan ba aikin manzon Allah ba ne, wannan aikin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Amma a yi wa mutane bayani dangane da abin da yake daidai da kuma abin da ba daidai ba, to shine aikin manzon Allah. Amma mutum ya ji ya musulunta kuma, shi kuma ba aikin manzon Allah ba ne. Manzon Allah aikin shi shine isar da sako. In alaika illa albalagh, babu abin da yake wajibi akan ka sai isar da sako kawai. Wa ma ala rasul illa albalaghul mubin. Shi dan sako abin da yake wajibi akan shi isar da sako. Wanda ya ga dama ya karɓi saƙon, wanda bai ga dama ba ya bari. To shine Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya bayyana cewa manzon Allah abin da ke wajibi a kan shi shine hidayatu bayan, yayi wa mutane bayani tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, yayi wa mutane bayanin shari'ar Allah, ga abin da Allah yake so, ga abin da Allah baya so. In kai abin da Allah yake so, sai Allah ya kai ka aljanna. In ka aikata abin da Allah baya so, in Allah ya ga dama sai ya kama mutum gwargwadon laifin shi. To wannan shine abin da yake wajibi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan bayanin, sai ya koma kuma yana bayani dangane da muhimmancin ciyar wannan da har yanzu. Sai Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na alheri. Abin da ake nufi da alheri a nan ana nufin dukiya. Dukiya ake nufi a nan gurin. Duk abin da kuka ciyar na dukiya. Domin a cikin suratu al'adiyat Allah ya fassara alheri ya ce shine dukiya. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Shi dan adam dangane da son dukiya, hakika yana son dukiya so mai tsanani. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Hakika kuna son dukiya ya koyi mutane so mai tsanani. To da yake Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci dan adam, kuma shi ya san halin dan adam, ya san dan adam yana son dukiya. To shine Allah yake kudaitar da dan adam cewa wannan dukiya mai daɗi da yake so ɗin nan, ya fitar da wani ɓangare daga ciki ya yi sadaka, ya fitar da wani ɓangare daga ciki ya yi zakka, ya fitar da wani ɓangare daga ciki ya yi kyauta, ya fitar da wani ɓangare daga ciki ya yi ayyuka na alheri, wanda a sakamakon haka zai samu yardan Allah subhanahu wa ta'ala.
To shine Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da za ku ciyar na dukiya, fali anfusikum, to don kawunan ku kike yi, kana yi wa kanka ne. In ka fitar da dukiya ka taimakawa musulunci da musulmai, Allah ya ce ka yi wa kanka. In ka yi ruwa ma ka yi wa kanka. A sai kenan taimako ɗin zai koma kanka ne, amfanin taimakon zai koma kanka, kai ne za ka ci moriyar amfanarwa da dukiya. Ruwan kuma sharrinsa zai koma kanka har yanzu har yanzu. To saboda haka sai ka shuka ma kanka alheri, ka fitar da dukiya ko wani ɓangare na dukiyanka, ka yi ayyuka na alheri, sai ka samu sakamakon haka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Allah subhanahu wa ta'ala mawadaci ne, baya bukatan komai a wajen ku. In kun yi alheri kun yi wa kanku, kun yi sharri ma kun yi wa kanku. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Allah ya ce in kun kyautata kuna kyautata wa kawunanku ne, in kun munana ma kun munana wa kawunanku. Duk abin da kai kana yi wa kanka ne. Sai Allah ya ce wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah. Sannan kada ku ciyar sai don neman yaddan Allah. In ka fitar da dukiya domin taimakon musulunci da musulmai, to ka sa a zuciyanka kana neman yaddan Allah, ba don mutane su yabe ka ba, ba don mutane su ce kana yi ba, a'a, kana yi don neman yaddan Allah. To wannan sharaɗi na farko kenan, domin ka samu sakamako wajen Allah to sai ka yi don Allah. To shine Allah ya ce wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah, kuma kada ku ciyar sai don neman yaddan Allah. Dalilin da zai sa ka fitar da dukiya ya zama neman yaddan Allah. Allah ne ya saka, shi ya saka amsa kiran Allah, kana aikatawa domin Allah ya saka maka. Allah ya sake maimaitawa kuma Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da za ku ciyar na dukiya ɗin nan, yuwaffa ilaikum, Allah zai cika muku ladansa a ranar tashin alkiyama. Wa antum la tuzlamun, hakika ba za a zalunce ku ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ka bayar na taimako, to hakika Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da wannan din, zai saka maka. Allah subhanahu wa ta'ala ba zai tauye maka wani abu na haƙƙinka ba, wani abu na lada, a'a, Allah yana sane da shi kuma zai baka sakamako, cikakken sakamako ma kuwa a ranar tashin alkiyama. To kaga Allah subhanahu wa ta'ala yayi ta zaburar da mutane dangane da ciyarwa ɗin nan, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya san mutane suna da rowa. Shi yasa sai Allah subhanahu wa ta'ala yake zaburar da mutane dangane da ciyarwa. A nan gurin kawai so nawa Allah ya maimaita? So uku. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, ka gani? Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhi Allah, biyu. Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tudlamun. A wannan ayan kadai Allah ya maimaita muhimmancin taimakawa da dukiya har so uku. Har so uku Allah yana maimaitawa. Haka karatun baya Allah ya yi ta maimaitawa, ku ciyar, ku ciyar. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da kuka ciyar na wannan dukiyan, Allah zai maye muku gurbinsa. Allah zai maye gurbinsa. Allah zai mayar muku. Yabna adama anfiq unfiq alaik. Ya kai dan adam, ka fitar da dukiya ka taimaka wa mabukata, zan maye maka gurbin abin da ka bayar. To me zai hana ka bayarwa? Allah ya ce ka bayar zai baka. Ma min yawmin illa wa yanzilu malakan yaqulu ahaduhuma allahumma a'ti mumfikan khalafa wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani wayewan gari sai Allah ya sa mala'iku guda biyu sun sauka. Ɗaya ya ce ya Allah, duk mai bayarwa ka maye masa gurbin abin da ya bayar. Ya Allah, wanda ya kame ya yi ƙyamƙyam ya yi ruwa ya ƙi bayarwa, ya Allah ka hada shi da asara. Bawan Allah na gari idan ya yi addu'a, ya kake tsammanin addu'ansa ya karɓu? To ya kuma idan mala'ika ne ya addu'an nan fa? To shi yasa ana ta zaburar da mawadata cewa su dinga bayarwa, su dinga taimakawa da dukiya, taimakawa mabukata, a yi aikin alheri da wannan dukiya, a bayar da haƙƙin Allah na wajibi shine zakka, a dinga sadaka, a dinga kyauta, a dinga aikin alheri. To in an yi haka to za a haɗu da Allah lami lafiya. To.
To Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san halin mu. Shi yasa wata ayan sai Allah ya ce ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi Allahu al-ghani wa antumul fuqara in yasha yudhhibukum ayyuha an-nas wa ya'ti bi akharin wa ma dhalika 'ala Allah bi'aziz. Allah ya ce ga kunan kuma wadata, Allah subhanahu wa ta'ala yana ta kiran ku ku zo ku taimaka da dukiya, taimakawa mabukata, marasa lafiya, talakawa, taimakawa mabukata, ku yi aikin alheri da dukiyan. Amma Allah ya ce faminkum man yabkhal, daga cikin ku akwai marowata, ba za su bayar din ba. Sai Allah ya ce to duk wanda yayi rowa yayi wa kanshi, duk wanda yayi rowa ya ki bayarwa yayi wa kanshi. Sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan ma kun ki bayarwa, Allah zai tafi yadda ku ya kawo wasu waɗanda za su yi abin da kuka yi, sai Allah ya kawo wasu. Wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah, ba abu mai wahala ba ne. To shine a aya ta gaba sai Allah ya gaya mana wane ne za a ciyar ɗin. To sai Allah ya ce lil fuqara ya larama.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف، يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم لا يسألون تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Ta'rifuhum bisimahum. Barakallahu fi. Bayan Allah ya zaburar da masu hannu da shuni mawadata cewa su dinga taimakawa da dukiya, su fitar da dukiya su taimakawa mabukata. To a aya ta gaba sai Allah ya faɗi wanda za a taimaka masa ne. In ya fitar da dukiyan, wa za a taimaka masa da dukiyan? Sai Allah ya ce lil fuqara, a taimakawa talakawa, a taimakawa talakawa da wannan dukiya, a ba su zakka, a ba su sadaka, a yi musu kyauta, a yi musu ayyukan alheri, gina musu hamshaki masallaci irin wannan, gina musu makaranta, karantar islamiyya. Irin abin da ya kamata mawadata su dinga yi kenan. Allah ya ce a fitar da wannan dukiyan lil fuqara don a amfanar da mabukata, amfanar da talakawa, musamman ma alladhina uhsiru fi sabilillah, waɗanda suka katange kan kawunansu, suka tsare kawunansu don Allah. Sun zo sun tare a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun bar garuruwansu, sun yi hijira daga Makka sun dawo Madina, ko sun yi hijira daga ƙauyukansu suka dawo Madina, suka zauna a masallacin Annabi. Su ba za su je aikin komai ba, ba za su yi tafiya saboda neman dukiya ba, ba za su je su yi kasuwanci ba, suna zaune a masallaci. Me suke yi? Suna jiran ran da za a ce hayya ilal jihad, a yi maza maza a fito a tafi jihadi, a tafi yaƙi domin ɗaukaka addinin Allah. To wannan shi suke jira, kada ma su matsa Annabi ya yi kira ba sa nan. Sai suka zo suka tare a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna jiran ran da Annabi zai yi kuwa, zai yi gayyata a tafi wani yaƙi daga cikin yaƙuƙuwa na ɗaukaka addinin Allah. To waɗannan Allah ya ce to a ciyar da su. Shine Allah ya siffanta su, Allah ya ce la yastati'una darban fil ardi, su waɗannan ba za su iya yin tafiya a ban ƙasa ba, ba za su iya yin tafiya su tafi su je su yi fatauci su yi kasuwanci don su samu dukiya ba. A'a, ba za su iya wannan ba. Suna zaune a masallacin Annabi. Me ya zaunar da su? Suna jiran ran da za a ce hayya ilal jihad, a zo a tafi yaƙin ɗaukaka addinin Allah. To sai Allah ya ce to irin waɗannan to lallai a taimaka musu, a ba su zakka, a yi musu sadaka, a yi musu alkin alheri. Su waɗannan idan suka samu abinci na yini da yamma su kam alhamdulillah wajensu. A can baya ma Allah ya gaya mana waɗanda za a ciyar da su dukiya ko a karatunmu na baya. Allah ya ce yas'alunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil wama taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim.
A baya ma Allah ya ce mana in an fitar da dukiyan nan, to a fara da iyaye. Iyaye su fara moriyan dukiyan ɗansu kamin wani ya mori wannan dukiya. A fara da iyaye. Kaga irin aikin da Alhaji Umar Modibo Hamidu ya yi kenan. Ya kafa wannan sentan saboda ya zama waƙafi ga mahaifiyarsa. Allah ya ji kanta, Allah ya karɓi wannan aikin, shi kuma Allah ya saka mishi da alheri. To shine Allah ya ce to in kun fitar da dukiya, falil walidaini, ku fara amfanar da iyayenku tukuna, mahaifiya, sannan mahaifi, sannan sai Allah ya ce wal aqrabin, sannan dangi mafi kusa. Ina babbanka, ganin babanka ko yayan babanka, ina kawunka, kanin mahaifiyarka ko yayanta, dangi mafi kusa, ina ƴan uwanka, waɗannan ka fara taimaka musu. Sannan ga su yatimai, ga miskinai, ga matafiya wanda guzuri ya yanke musu. Allah ya ce idan kun yi wannan, to ku sani hakika Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da halin da kuke ciki, zai saka muku akan haka. Duk wani aikin alheri da kuka yi, Allah zai saka muku. To sai Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya yi mana bayani dangane da Ahlus suffa, waɗannan sahabbai da suka taru a masallacin Annabi saboda Allah, saboda aikin Allah. Su suna jiran ran da za a tafi jihadi ne kawai, ba sa ma son su gutsa saboda kada Annabi ya gayyace su ba sana. To ya siffansu? Ga siffansu. Allah ya ce la yas'aluna nasa ilhafa. Haka nan Allah ya ce yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf. Yahsabuhumul jahil, wanda bai san halin su ba sai ya ɗauka agniya, zai ɗauke su mawadata ne. Saboda me? Min at-ta'affuf, saboda sun kame kansu. Ga su mabukata ne fa, amma kuma ba sa roƙo, sun kame, ba sa roƙon mutane. Allah ya ce ba sa roƙo. Yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf, wanda bai san halin su ba sai ya ɗauka mawadata ne, saboda yadda suka kame kansu daga roƙo, ba sa yin roƙo. Dama Annabi ya sa sharadi, kamin Annabi ya baka hannu ka yi mubaya'a da shi, to bayan ka yadda Allah shine abin bauta, bayan ka shaida ka tabbatar babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, kuma ka yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, za ka bi shi bisa saƙon da ya zo da shi. Bayan wannan sai Annabi ya kawo sharaɗi na uku, wa Allah tas'alan nasa shay'an, kada ka roƙi mutane komai. Annabi ce ko da kana kan abun hawa, kana kan raƙumi ne, ko kana kan jaki, ko kana kan alfadari, ko kana kan doki, sai bulalan ka ya faɗi. Annabi ya ce to kada ka ce wa wani ya miƙa maka bulalan nan, ka sauka kai da kanka ka ɗauko bulalanka ka sake hawan abun hawanka. Ka yadda? Eh, na yadda. Sannan sai Annabi ya baka hannu. To ina masu yin bara? Wani ya mai da bara shine sana'an shi. Ashe babu kyau yin sana'a na bara. Bara ba kyau. Annabi ya ce Allah tas'ala nasa shay'an, daga cikin sharaɗi na yin mubaya'a gare ni to ya zama baka roƙon komai. To shi yasa waɗannan mabukata talakawa da suka taru a masallacin Annabi ba sa roƙon kowa, ba za su roƙi kowa ba. To wannan sai yake nuna maka matsalan roƙo ɗin nan bai da kyau. Shi yasa hadisi wanda ya zo a cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahih Muslim. A cikin Sahihul Bukhari ka duba hadisi na 1471, hadisin Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce la an ya'khudha ahadukum hablahu fayatiya bi hazmatin, ko kuma a wani riwaya fayatiya bi huzmati al-hatabi ala dhahrihi fayabi'aha fayakuffa Allahu biha wajhahu khairul lahu min an yas'ala an-nas a'tahu aw mana'uhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya samu dogon igiya ya tafi daji ya je ya nemo itace, ya yi damin itace ya ɗaura a bayansa, a gadon bayansa, ya shiga gari ya sayar da wannan itacen, ya samu abin da zai ci, ya rufa ma kanshi asiri, ya hutar da mutane roƙo, shi ma ya huta daga roƙo.
Annabi ya ce wannan ya fi masa alheri akan ya je ya roƙi mutane ko su bashi ko su hana shi. Ina samarin da suke cewa babu aiki, ga aiki ana manzo Allah ya bayar, kana cewa babu aiki. Annabi ya ce ka je ka samo dogon igiya, ka tafi daji, ka je ka yi damin itace, ka ɗauka gadon bayanka, sai ka dawo da shi cikin gari, sai ka sayar, ka samu abin da za ka ci. Annabi ya ce wannan ya fi maka alheri da ka je kofan Alhaji wane kana roƙo. Eh na'am, wannan ya fi maka. Eh, ka je ka samu amalanken nan, ka je ka ɗibi ruwa, ka je ka sayar, wannan ya fi maka. Ka je ka zama kafinta mana, kafinta ko mai guga, mai wanki da guga. Akwai ayyuka da yawa, amma ba sa son irin wannan aikin ko? To akwai ayyuka da yawa, aikin hannu wanda annabi ya ce aiki ne mai albarka. Annabi Dawud alaihi salam ya kasance yana aikin hannu, aiki ne mai aikin alheri ne. Ka yi noma, ka yi kiwo, akwai ayyuka da yawa. Eh na'am. To saboda haka annabi ya ce la yas'aluna an-nasa ilhafa. Allah subhanahu wa ta'ala yana siffanta waɗannan sahabbai waɗanda suka yi hijira daga Makka ko kuma daga wani gari daban, suka zo suka taru a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To halin su ko siffan su, la yas'aluna an-nasa ilhafa, ba sa roƙon mutane komai, sam ba sa roƙo, ba sa roƙo. Wannan sai ya nuna roƙo haramun ne, sai inda larura. Kamar yadda zamu zo mu karanta hadisi, annabi ya ce ba a yin roƙo sai a sifofi guda uku, a yanayi guda uku kawai ya halatta yi roƙo. In ba haka ba bai halatta yi roƙo ba. Kamin nan muna da hadisi wanda ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi na 104, hadisin Abdullahi Ibn Umar, ya ce ya ji babansa Umar Ibn al-Khattab yana cewa ya ji annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma yazalu ar-rajulu yas'alu an-nasa hatta ya'tiya yawm al-qiyama wa laysa fi wajhihi muz'atu laham. Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu yace ya ji annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa mutum ba zai gushe ba yana roƙon mutane, yana bara har ya haɗu da Allah a ranar tashin alkiyama fuskansa ba nama. Abinda suke nufi, suka ce zai je gaban Allah bai da daraja. Ya'ti dhalilan yawmal qiyama, zai zo kaskantacce, wulakantacce a ranar tashin alkiyama, wanda ya siffantu da sifa na roƙo banza banza ba tare da dalili ba. A ranar tashin alkiyama zai kasance wulakantacce mutum. Me ya aikinsa? Saboda ya kasance yana roƙo ba tare da dalili ba. Wasu kuma suka ce a za mu ɗauki hadisin a zahirin, zai zo ranar tashin alkiyama fuskar shi ba nama din, ƙasusuwa kawai fuskansa babu nama, ƙasusuwa ne zalla, domin ya zama alama ne a gare shi cewa ga aikin da yake a duniya shine roƙo ba tare da dalili ba. Roƙo haka kawai, sana'ansa roƙo. Ka san akwai wasu haka ne ko? Da Fulatanci muna ce musu bambabe. Bambabe da Fulatanci, ban san da Hausa ba. Eh, maroƙa ko? Yawwa, Malam Ismail ya ce ana ce musu maroƙa. Wai maroƙa. To sana'ansu shine roƙo. Su je kofan Alhaji wane su tara masa ƙasa, su girmama shi, shikenan, domin ya fito ya ba su kuɗi. Su sake su ƙaura su tafi gidan wane kuma. Sana'an kenan fa shine roƙo. To wannan ba kyau, baya halatta ko kaɗan. Ka nemi wata sana'a ba roƙo ba. Lallai ka samar ma kanka wata sana'a ba roƙo ba. Roƙo zai jawo maka wulaƙanci a gaban Allah subhanahu wa ta'ala a ranar tashin alƙiyama. Domin annabi sallallahu alaihi wa sallama ya haramta wannan, kuma ya nuna mana hatsarinsa. Ya nuna mana hatsarinsa. Mutum zai tashi ranar tashin alkiyama a wulaƙantacce, ko kuma ma da wata alama shine ya zo fuskansa ba nama, wanda wannan yana nuna alaman yayi abun kunya a duniya kenan, shine ya wulaƙanta kanshi. Roƙo wulaƙanci. Kuma annabi ya ce baya dacewa musulmi ya wulaƙanta kanshi, bai dace ba. To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta waɗannan bayin, sai Allah ya sake komawa dangane da muhimmancin ciyar wannan. Sai Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allah bihi alim. Duk abin da fa kuka ciyar na alheri na dukiya ɗin nan, kuka ware wani maƙudan dukiya kuka aikata aikin alheri. Idan kuka ware wani dukiya kuka aikata aikin alheri, fa inna Allah bihi alim. To haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da haka, yana sane da haka.
Kuma zai ba ku lada dangane da wannan ne, zai ba ku cikakken lada akan ayyukanku na alheri da kuka aikata. Saboda haka lallai ku shuka wa kawunanku alheri, ku daina rowa. Rowa matsala ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ruwan nan shine fa ya halakar da waɗanda suka gabace mu. Wattaqu shuha fa innahu ahlaka man kana qablakum. Annabi ce ku kiyaye kawunanku daga rowa. Rowa shi ya halakar da waɗanda suka gabace ku. Al'ummomi da suka zo kamin ku, Allah subhanahu wa ta'ala ya halaka su saboda sun kasance suna yin rowa. Sun kasance suna yin rowa. Wannan sai nuna maka kenan rowa ba kyau. Rowa ba kyau. To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya zaburar akan muhimmancin taimakawa da dukiyar nan, har yanzu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da zaburar da mutane dangane da muhimmancin ciyarwan din. Sai Allah ya ce alladhina yunfiquna amwalahum.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم، فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da zaburar da ɗan uwa musulmai dangane da muhimmancin taimakawa da dukiya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta mutanen kirki masu tafiyan aljanna direct entry. To daga cikin sifofinsu gashi nan, alladhina yunfiquna amwalahum, su ne waɗanda suke amfanar da mutane da dukiyansu kowane lokaci, suna cikin taimakawa, ciyarwa da dukiyansu, ba sa yin rowa. Wannan sifa ne daga cikin sifofi na mutanen kirki. A farkon suratul Baqara ma mun karanta ai. Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta mutanen kirki cewa suna ciyarwa. Can ƙarshe sai Allah ya ce ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu babban rabo a ranar tashin alkiyama, za su tafi aljanna kai tsaye. Ashe kenan ciyar da dukiya, amfanar da dukiya sababi ne daga cikin sabuba da zai kai mutum aljanna. Ashe kenan idan Allah ya baka dukiya, to kamar Allah ya baka mabudi ne na aljanna a hannunka. Duk wanda Allah ya bashi dukiya, to Allah ya danka masa mabudi na aljanna a hannunsa. Ya ga dama ya buɗe, in ga dama kuma ya kulle, sai da ya ga dama. Amma mabudin aljanna yana hannunka matuƙar Allah ya baka dukiya. Gashi na Allah ya ta maimaitawa, yana ta maimaitawa, yana ta maimaitawa, saboda ya san wasu daga cikin mu marwata ne. To sai Allah ya ce alladhina yunfiquna amwalahum, mutanen kirki su ne waɗanda suke amfanar da dukiyansu billayl, da daddare, da daddare suna bayarwa, wan nahar, da rana ma suna bayarwa, sirran suna bayarwa a ɓoye wani lokaci, wa alaniyatan, wani lokaci suna bayarwa ma a bayyane. To waɗanda suke yin haka, kuma suna yin haka ɗin fa ba don a yaba musu ba fa, a'a, la riya wala sum'a, suna yin haka ba don mutane su gani su yaba musu ba, ba don mutane su samu labari su yaba musu ba, a'a, suna yi ne don Allah. Innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Mu muna ciyar da ku don Allah, don neman lada a wurin Allah, ko godiya ba ma sun fi mana. To in wanda ya siffantu da wannan siffan, yana bayarwa, baya yin rowa ko wani lokaci, zai bayar da rana, zai bayar da daddare, zai bayar a bayyane, zai bayar a ɓoye. To waɗanda suka siffantu da waɗannan sifofin, Allah ya ce falahum ajruhum, falahum ajruhum inda rabbihim, waɗannan suna da ladansu a wajen ubangijinsu, suna da ladansu cikakke a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah zai cika musu ladansu a ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya yi musu albishir, duk mai bayarwa Allah ya masa albishir. Sai Allah ya ce wala khawfun alaihim, waɗannan babu tsoro a gare su na abin da za su fuskanta dangane da al'amura na tashin alkiyama. A'a, Allah ya ce ina, kar ku ji tsoro. Mala'iku suna musu albishir, Allah takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah.
Allah ana musu albishir, ya turo mala'iku na musamman su zo su yi musu albishir a lokacin mutuwansu, cewa kar ku ji tsoro dangane da abin da yake fuskantar ku na al'amura na lahira, kama daga kabari, kama daga ranan da kuma ranan hisabi da bincike, hawan siraɗi, duk abin da ya shafi lahira, kar ku ji tsoro. Wala hum yahzanun, sannan kuma ba za su yi bakin ciki ba, in ji Allah. Ba za su yi bakin ciki dangane da abin da za su bari a bayansu na yara da dukiya da ‘yan uwa da iyaye. A'a, Allah ya ce kar ku ji tsoron wannan duka, mun ji mun gani, za mu taimakawa waɗanda kuka bari a baya, in ji Allah. To kaga wannan wanda ya bayar da dukiyansa kenan a kowane lokaci cikin ciyarwa yake yi, da dare ne, da rana ne, wani lokaci a bayyane, wani lokaci a ɓoye. To an yi masa albishir cewa Allah ya tanada masa wani babban lada, shine tafiyan aljanna. Sannan kuma albishir na biyu, kada ya ji tsoro dangane da abin da zai fuskanta na al'amura na lahira. Sannan kar ya yi bakin cikin rabuwa da duniya. Zai rabu da 'ya'yan shi, zai rabu da matan shi, zai rabu da 'yan uwan shi, duka wannan ba damuwa ba ne, in ji Allah. Mun ji mun gani, za mu jibinci al'amuransu. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya kawo hadisi daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, ya ce asalin wannan ayan ta sauka ne dangane da Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Ayan ta sauka ne ga Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu, dan babban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma surkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana auren yar Annabi sallallahu alaihi wasallam Fatima radiyallahu anha. To ayan ta sauka ne game da shi, annaha nazalat fi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Ana ayan ta sauka game da Aliyu radiyallahu anhu cewa ya kasance yana da dirhami guda huɗu. Kana li Aliyin arba'atu darahim, fa anfaqa dirhaman laylan wa dirhaman naharan wa dirhaman sirran wa dirhaman alaniya. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ya kawo hadisi daga Mujahid ibn Jabrin har zuwa ga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu. Abdullahi ibn Abbas ya ce Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ya kasance yana da dirhami guda huɗu. Yana da dirhami guda huɗu. Wannan dirhami guda huɗu da yake da shi, sai ya ɗauka duka ya yi sadaka da su. Ɗaya ya yi sadaka da daddare, ɗaya kuma ya yi sadaka da shi da rana, ɗaya kuma ya yi sadaka da shi a bayyane, ɗaya kuma ya yi sadaka da shi a ɓoye. Sai Allah ya saukar da wannan ayan, Allah yana jinjina masa, yana yaba masa. Sai Allah ya ce lallai waɗanda suke amfanan mutane da dukiyoyinsu da dare da kuma rana, wani lokaci suna yi a bayyane, wani lokaci suna yi a ɓoye, lallai waɗannan suna da ladan su cikikki a wajen Allah a ranar tashin alkiyama, kuma kar su ji tsoron abin da za su fuskanta na al'amura na alkiyama. Sannan kuma kada su yi bakin cikin barin rabuwa da duniya, kar su yi bakin cikin rabuwa da duniya. To duk da cewa ayan ta sauka kan Ali ibn Abi Talib, amma malaman tafsiri suka ce, ko kuma malaman qawaidut tafsir da kuma qawaid fiqhiyya da usulul fiqhi suka ce al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Suka ce idan aya ya sauka akan wane ko akan wance, ba za ta taƙaita akan wane din ba, a'a, ayan din za ta game kowa da kowa. Duk wanda ya siffatu da irin wannan sifan, shi ma ayan ta shafe shi. To saboda haka ayan ba za ta taƙaita akan Sayyidina Ali kadai ba, a'a, ya shafi duk wanda ya siffantu da wannan aya. Kana da dukiya, to shi kenan a same ka kana siffanta da wannan siffan, a same ka kana ciyarwa kowane lokaci, wani lokaci da daddare. Makwabcinka wane kawai shi kenan sai ka zo ka aje masa buhun shinkafan fodin kawai. Amma galibi Najeriya in ka zo ka aje, wani zai zo ya ɗauke ko? To shi kenan, to gara ka kwankwasa, to ka kwankwasa, salamu alaikum, sai ka bashi. Amma mu a Saudiya da safe kawai zaka buɗe kofan ka sai ga wani ya aje maka abu, ko ya aje buhun shinkafa, ko ya aje maka kaya. Kana fitowa da asuba zaka tafi masallaci kawai sai ka samu wannan abu, sai ka ɗauka ka shigar da shi gidanka kawai. To amma kaga a Najeriya kila in an zo an aje, kamin wanda aka aje masa ya zo, kila wani ya yi gaba da shi. So saboda ka yi sallama zai fi. Ka yi sallama, in an amsa sai ka bayar zai fi. To wani lokaci ka bayar da daddare, wani lokaci ka bayar da rana, wani lokaci ka bayar a ɓoye.
Wanda ya fi ikhlasi. Wani lokaci kuma ka bayar a bayyane. Me yasa za ka bayar a bayyane? Saboda ka koya wa ƴan uwanka mawadata cewa rowa nan baki ina ka ba su darasi. Sai wani lokaci kawai kana cikin ƴan uwanka mawadata sai ka fitar ka bayar, ba don komai ba, a don ka karantar da su ne kawai, ba riya ba ne, a kana son ka karantar da su kamar yadda karatun wancan makon ya nuna ko. To saboda haka hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahih Muslim, a cikin Sahih Bukhari da kuma Sahih Muslim, cewa wani mutum, hadisin Abu Huraira ne, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, yace qala rajulun la atasaddaqanna al-laila. Wani mawadaci yace insha Allah wannan daren sai na yi sadaka. Wani cikin mawadata yace la atasaddaqanna al-laila bi sadaqa, yace insha Allah cikin wannan daren zan yi sadaka. Me yasa ya zabi yayi sadaka da daddare? Saboda a lokacin ba idanun mutane, baya son mutane su gani, shi yasa sai ya zabi yayi sadakan da daddare, don a lokacin idanun mutane ya ɗauke. Fa kharaja bi sadaqatihi fa wada'aha fi yadi zaniya. Da dare yayi sai ya fito da abun sadakan shi, yana yawo yana yawo yana yawo, sai ya haɗu da wata mata. Sai ya ce to alhamdulillah, wannan matan ta dace in bata. Shikenan sai ya bata, sai ya bata wannan dukiya, kuma maƙudan kuɗi ne fa, kuɗi mai yawa ne, sai ya bata. Fa asbaha an-nasu yatahaddathuna tusaddiqa ala zaniya. Da gari ya waye kawai sai ji mutane suna bada labari, ai wata mazinaciya an bata dukiya mai yawa daren da ya wuce. Jiya da dare an ba wata mazinaciya kuɗi, kuma ya san shi ne ya bayar. Ya ce ka ina, ya ce amma ban yi sa'a ba, yanzu na rasa wanda zan ba wa kuɗi na sai mazinaciya. Sai ya yi nadama, ya ce to wannan sadakan sai na sake. Wannan sadakan da na yi bai yi ba, tunda na bayar da sadakan ɗin ga wanda bai dace ba, mazinaciya na bayar. Ya ce to Allahumma lakal hamdu ala zaniya, ya Allah na baka, na gode maka da ka bani dama na yi sadaka ga mazinaciya, amma dai ya Allah zan sake wannan sadaka. Ya ce la tasaddaqanna laila bi sadaqa, ya Allah yau ma zan sake yin wata sadaka. Sai ya fito da sadakan shi, da ya fito da sadakan shi fa wada'aha fi yadi ghani, sai ya miƙa ma wani biliyoniya kawai. Ya haɗu da wani mutum a daddare kawai yana tafiya, sai ya haɗu da wani, ya ɗauka talaka ne, bai san wanda ya ba wa kuɗin ya fi shi kuɗi ba. Ya ɗauko sadakan shi ya ba wa wani mai kuɗi wanda ya fi shi ma kuɗi. Da gari ya waye kawai sai ya ji mutane suna magana, ayo wane mawadaci wane ɗina an ba shi sadaka jiya da daddare. Mutumin ya cize yatsa, ya ce kai, amma wannan sadakan bai dace ba, yanzu ga talakawa su wane da su wane nan duk man ba su ba, sai mawadaci kuma zan bawa. Amma ya gode wa Allah, ya ce Allahumma lakal hamdu ala ghaniyyin, ya Allah na gode maka da yake ka bani dama na bawa mawadaci sadaka, to ya Allah na gode maka, amma zan sake wannan sadaka. Ya ce la tasaddaqanna laila, ya ce sai na sake wannan sadaka. Fa kharaja bi sadaqatihi fa wada'aha fi yadi sariq, sai fito da sadakansa da dare yayi, sai yayi rashin sa'a kuma sai ya bawa barawo kuma. Na farko mazinaciya, na biyu mawadaci, na uku barawo. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gari ya waye ya ji mutane suna yadawa, ai an bawa barawo sadaka. Ya ce to Allahumma lakal hamdu ala zaniyatin wa ala ghaniyin wa ala sadiq. Ya Allah na gode maka da ka bani dama na ba da sadaka na ga mazinaciya da mawadaci da kuma barawo. Ya Allah na gode maka. Fa utiya faqila lahu amma sadaqatuka faqad qubilat wa amma zaniyatu fala'allaha an tasta'tifa biha an zinaha wa la'alla al-ghani ya'tabiru fayunfiqa mimma a'tahu Allah wa la'alla as-sariqa an yasta'fifa biha an sariqatihi. Shikenan sai mutumin yayi bacci. Da mutumin din yayi bacci sai wani ya zo masa a mafarki ya ce karka damu, kaga sadakan da kai Allah ya karbi sadakanka, kuma bari a baka alama. Kaga wancan mazinaciya da ka bata sadaka, daga ran da ka bata ta daina yin zina. Daman matsi ne, wato talauci ya mata kullin tomtom ne, sama ƙasa duk kulli, ta rasa yadda za ta yi ne, shi yasa Wato ta shiga hali na larura ne shi yasa take yin zina. To daga ran da ka bata wannan sadakan, ta yi baibai da zina. Kaga ka samu amfani ko? Yanzu wancan matan ta daina zina. Kaga mawadaci da ka bashin nan, ka yi masa setin hamma da giran kafrito, ka bashi darasi, ya gane cewa ashe abin da ya kamata mawadata su yi shine su dinga bayarwa, ba su dinga kyamkyam ba. Yanzu mawadata sun yi koyi da kai, sun dinga bayarwa, suna ta bayarwa, ba sa yin rowa, sun daina yin rowa. Sannan kuma kaga wancan barawon da ka bashi, shi ma ya yi amfani. Daman shi ma larura ce ta sa shi yana sata. Daga ran da ka bashi ya daina yin sata. To saboda haka kaga amfanin sadakanka ya karbu, wato sadakanka ya karbu, Allah ya baka ladan sadakanka. Saboda haka karka damu, wancan mazinaciya ta daina zina, shi kuma mawadaci shi kuma ya daina ruwa, ɓarawo ya daina sata. Sakamakon menene? Sakamakon sadakan da kake bayarwa, sakamakon sadakan da ka bayar, yanzu an samu sauƙi. Ashe kenan idan ana bayar da sadaka za a samu sauƙi, za a samu sauƙi. To saboda haka shine al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yace idan mutum ya bayar da sadakansa kuma ya bayar don Allah, to shikenan sadakansa wato ya karbu ko waye ma ya bayar. Kamar yadda al-Imam Ibn Kathir ya faɗa nan, yace annal mutasaddiqa idza tasaddaqa ibtigha'a wajhi Allah faqad waqa'a ajruhu ala Allah wa laysa alayhi fi nafsi al-amri liman asaba ali birrin ko kuma ali barrin aw fajirin aw mustahiqin aw ghairihi wa huwa musabun ala qasdihi. Al-Imam Ibn Kathir yace da zarar mutum ya fitar da dukiya ya bayar, to shikenan wannan dukiyan da aka bayar ya fada hannun kowa ma, ya fada hannun wanda ya dace ko wanda bai dace ba, mutumin kirki, mutumin banza, matukar shi ya bayar don Allah, to dukiyan in ta shiga hannun kowaye ma, shi kam yana da ladan sadakan da ya bayar, yana da ladan sadakan shi. Ko da ta shiga hannun wanda bai dace ba, shi wanda ya bayar yana da ladan shi. Haka Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya faɗa. Kuma ga wannan hadisin ya tabbatar da maganansa, wannan hadisin da muka karanta. Sannan ayan da muka karanta ma ya nuna haka. Aya Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tudlamun. Duk abin da kuka bayar na dukiya, to fa Allah zai cika ladanku, zai cika muku ladanku. Allah ba zai zalunce ku da komai ba, matukar kun yi don Allah, kuma ka samo dukiyan ta hanyar halal. In an samu wannan sharuɗan, dukiyan ɗin ta hanyar halal ka samu, sannan kuma ka bayar don Allah, to shikenan Allah zai baka lada. Ta faɗa hannun wanda ya dace, hannun wanda bai dace ba, kai dai ladanka yana nan cikakke, kamar yadda wannan hadisi da muka karanta ya nuna haka. To shi yasa al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yace wannan ayan sai ta nuna kenan ashe ya kamata mutane su zamanto bangare-bangare. Waɗannan suna wannan ɓangaren suna ta bayarwa, waɗannan kuma suna wannan ɓangaren. Wato kada mu taru gaba ɗaya muna ɓangare ɗaya, a'a, mu kasance ɓangarori daban-daban. To shi yasa ya kawo hadisi, ya kawo aya, ya ce wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-sala. Bayan haka sai ya ce alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. To ba za mu fassara wannan abin da Ibn Kathir ya kawo ba, saboda akwai hadisai da yawa a gaban mu, sannan kuma ana nuna saura minti 3. Mu ɗauko hadisin da ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, yace laysa al-miskinu bi hadha at-tawaf alladhi tarudduhu at-tamratu wat-tamratan wal-luqmatu wal-luqmatan wal-aklatu wal-aklatan, wa laysa al-miskinu alladhi la yajidu ghinan yughnihi wa la yuftanu lahu fayutasaddaqu alayhi wa la yas'alu an-nasa shay'a. Annabi yace wanda yake roƙo mutane yake bara ba shi ne miskinin da ya fi cancanta ka bashi dukiya ba. Ba shi ya fi cancanta ba. Mai roƙo ba shi ya fi cancanta ba. Annabi ya ce wanda ya kame kansa daga roƙo, baya roƙon mutane, mutane ma ba su gane yanayinsa ba, balle ma a yi masa sadaka, saboda yana ɓoye kanshi, baya roƙon mutane, baya roƙon mutane. To annabi ya ce to in ka gane wanda baya roƙo, talakan da baya roƙo, to shi ya fi cancanta ka bashi sama da mai roƙo.
Kowanne ka bayar fa yayi fa, kamar yadda muka karanta dazu, duk wanda ka bashi, wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba, duk wanda ka bawa yayi. To amma yanzu ana maganan waye ya fi cancanta. In ga wanda ya cancanta, ga wanda ya fi cancanta, to a bama wanda ya fi cancanta. To shi yasa a wani hadisi din Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya ƙara mana da cewa lallai ana son mutum ya zamanto mai nisantan roƙo. Ka nisanci roƙo matuƙa, kada ka yi roƙo samsam. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'mini ad-da'if. Shi mumini mai bayarwa ɗin nan shine fa Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so sama da mai rauni wanda baya bayarwa. Kaga da mai bayarwa da wanda baya bayarwa, wane ne mai ƙarfi? Kaga mai bayarwa shine mai ƙarfi, wanda kuma yake karɓa kaga shine mai rauni. To kullum ana son ka zamanto kana bayarwa din. Ka zamanto kana bayarwa, kada ka yi da ka zama mai karɓa kullum. A'a, wani lokaci kai maka bayar. Wani lokaci ka bayar. Wanda yake da shi da yawa ya bayar da yawa, wanda kuma yake da shi kaɗan ya bayar kaɗan. Liyunfik dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah. Allah ya ce wanda yake da shi da yawa to ya bayar da yawa, wanda kuma yake da shi ɗan kaɗan to kuma ba ce kar ya bayar ba, a'a, sai ya bayar shi ma gurgudun yadda zai iya, saboda shi ma ya samu lada. To sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce kamar yadda ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad. To haka ce lokaci ya ƙare. To dama ina son mu karanta mana hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce baya halatta mutum ya yi roƙo sai a wurare guda uku. Amma dai masu ɗaukan karatu suka ce lokaci ya ƙare, saboda haka a darasi na gaba insha Allah sai mu karanta hadisi. Mutum uku kawai aka yi dan masa ya yi roƙo. In ba haka ba Annabi ya ce to mutum ya ci haram, ya ci haram, ba ya halatta ka yi roƙo sai a yanayi guda uku, a halaye guda uku ne za ka yi roƙo. In Allah ya kai mu wani lokaci sai mu karanta wannan hadisin, sannan sai mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dukkan alheri, ya kare mu daga dukkan sharri. Ya Allah ka karɓa mana ibadunmu, ya Allah ka kare mu daga dukkan sharri. Ya Allah fitintunu da ke faruwa a ƙasar mu Najeriya da kuma sauran ƙasashe na musulmi, Allah ka yaye mana, Allah ka ɗauka mana, ka ɗauke mana dukkan fitintunu ya Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.